Kamar yadda Allah ba shi da abokin tarayya wajen bauta, to haka manzo Allah ba shi da abokin tarayya wajen bi. To wannan ita ce manufa, wannan shine ginshiki na ainihin turo dukkanin manzanni na Allah subhanahu wata'ala, da kuma abin da manzan Allah ya rayu a kansa ya ɗora sahabbai, haka dukkan wanda suka bi tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da suke kai kenan. To sai ya zama da ƙoƙarin rushe musulunci da kuma rigar musulunci ɗin, saboda haka sai miyagun aƙidu suka fara shigowa, wanda daga ciki wannan aƙidar da ake magana ta ainihin 'yan ɗariƙu, batun cewa komi Allah ne, komi Allah ne. Me ya bayi zuwa ga haka? Saboda abin da ya bayi zuwa ga haka, su a tsarinsu, a matafiyarsu, shehunansu gaba suke da manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka babu wani matsayin da za a ba su in ba matsayin Allah ɗin ba subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan sai ya bayu a ce shehi ya kai matsayi na Allah. Yadda Allah zai ce kun fa yakun, to haka shi ma shehi zai ce. Wanda wannan shine manufarsu, shine abin da suke tafiya a kai. Shi wannan Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, zaka zindiqun. Akwai wancan kuma Ibnu Al-Arabi Al-Maliki Al-Ash'ari mai littafin Kitabul Qabas da Al-Masalik da Ahkam al-Qur'an, Arwat al-Ahwazi da Al-Awasim min al-Qawasim wa halum majarra. To shi wannan Ibnu Arabi wanda kaga ce masa kima ash-Shaykhul Akbar, wato a shehun nan ma shine mafi girma, babba ne, jigo ne. To a littafin sa Lataiful Asrar yana bayanin matsayin wali, ma'ana shehi kenan a wurinsu. Sai ke cewa sama'un nubuwati fi barzakhin duwainal wali wa fawqa rasul. Wato matsayi na annabtaka a barzahu ƙasa yake da matsayin wali, amma sama yake da matsayin manzo kuma. Kenan wali ya fi annabi, ya fi wa? Ya fi manzo. Wali gaba yake da annabi, gaba yake da manzo. Wannan shine lafazin sa a ainihin Lataiful Asrar. Amma malamai daga cikin suna kawowa da ma'ana, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Jami'ur Rasail, haka a littafinsa Dar'u Ta'arud al-Aql wan Naql, haka Ibn Hajar a littafinsa Az-Zahr an-Nadr, cewa maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasul wa dunal wali. Wannan bil ma'ana suke kawo shi. To wannan shine abin da shi Ibn Arabi kuma shine abin da suke kai. Haka al-Futuhatul Makkiyya yake cewa bainal wilayati war risalati barzakhun fihi an-nubuwatu hukmuha la yujhal. Wato tsakanin matsayi na wali da na manzo akwai wani shamaki, akwai rata. To matsayin annabtaka ma ya shigo cikin wannan. Ma'ana kenan wali sama yake da manzo, sama yake da annabi. To wannan littafin nasa Al-Futuhatul Makkiyya, anan ne yake cewa ai Fir'auna shi ma yayi imani, ya musulunta, ai musulmi ne, yayi imani. A cikin littafin ne nasa Al-Futuhatul
Alhamdulillah yan uwa, wannan raddi ne zuwa ga Alhasidu Hotoro, jahilun murakkab, gairu munsifin. Alhasidu Hotoro wallahi kadhaba waftara alaina wa ala ulama'ina wa ala shuyukina. Wannan abin da yake faɗa muku ƙarya ce ya ƙirƙiro, kuma wani abu ne wanda yake na ƙiyayya, amma wallahi al'azim, wallahi al'azim maƙaryaci ne. Waɗannan maganganu da ya zo yana yi, waɗannan waliyai da yake lissafowa ba fa 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba ne, ba su ma kusa kusa da Shehu Tijjani ba, sun girme shi nesa ba kusa ba. Ba 'yan ɗariƙan, ba 'yan failin Ibrahimiyya ba ne. Amma waɗannan abubuwa nasu da ya ɗauko, duk da abubuwan da ya ɗauko yana magana a kansu ma, ai suna da tawili. Tawilin da suke da shi kuma yanzu zan gaya muku, da a ce sa Alhasidu Hotoro suna karatun littattafan malamansu, da ba su zo suna wannan shirman da bindin-bindin ba. Ga littafin Madarijus Salikina, Baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Da suna karanta maganganun malaman su, wallahi al-azim ba za su rinka ɗaukan maganganun sufaye da ɗan guntun larabcin da suka koya a makaranta suna mai fassara na karan tsaye ba. Domin shi su maganganun sufaye ba a fahimtar su da na ɗan iya larabci. Abin da suke karantawa ma'anan shi daban, fahimtar su daban. To amma bari in ƙara tabbatar muku da cewa wallahi sa alhasidu Hotoro jahilai ne. Kuma abin da suke karantawa na maganganun waliyai, wallahi al'azimu maganan ta yi gabas su sun yi yamma. Sa alhasidu Hotoro, wallahi al'azimu abin da suke karantawa su ne mutanen da Allah yake cewa yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi. Masu canza ma kalmomi ga abin da suke nufi su canza su to ga littafin malamin ku Alhasidu Hotoro, ga ainihin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim. Ka je ka duba mujalladi na 2, shafi na 143 daidai. Za ka ga inda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa fa iyyaka summa iyyaka, ma'ana na hana ka sannan na hana ka, ma'ana kai ɗalibi ko kai malami, na hana ka wal alfazal mujmala, maganganu dunkulallu na malamai sufaye ka rinka ɗauka ka ce kawai zaka zo ka fassara da ɗunguntun larabcinka. Al mutashabbiha, wacce take kama, an fahimta ko? Al mutashabbihata, wacce take rikirkitarwa. An gane ko? Wacce take menene rikirkita ko al mushbihata, wacce take ainihin rikirkitarwa. Allati waqa istilahul qaumi alaiha, wanda ainihin istilahin mutane ke afkuwa a kanta. In ba su suka ce ma ga abin da suke nufi ba, to kada ka ɗauki ɗan guntun larabci ka ce za ka fassara. Wannan hani ne fa daga malamin ka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin ku gashi. Mun baka shafi, mun baka ainihin wurin. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce fa innaha asadul bala'i. Ka ɗauki maganganun sufaye kana karantawa kana fassarawa da ɗan guntun larabcin ka, ka tsokano ma kanka asalin bala'i. Ku sani ya ku wahabiyawa, ka sani ya kai alhasidu Hotoro, bala'i ka ɗauko ma kanka wallahi, da kai da sauran kabinet ɗinka, da kai da sauran jahilanka, ku ɗauko ma kanku bala'i ne. Amma ɗariƙar Tijjaniya ba za ku iya da ita ba. Failar Shehu Ibrahim kullun ƙaruwa ake yi, ɗariƙar nan kullun shiga ake. Ko ni mai ɓaro ta daga jiya zuwa shekaran jiya na ba mutane sun fi 10. Kuna ƙoƙarin rusawa, Allah na ginawa. Yuriduna an yutbi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna walau karihal munafiquna walau karihal kafiruna. Ko kun ki ko kun so, wannan ɗariƙa tana nan ilal abad insha Allah. To bari ka ji, sai malamin ku ya ce fa innaha asadul bala'i, ɗaukan maganganun mutane ka fassara da ra'ayinka ka ɗauko ma kanka asalin bala'i. Kuma wahiya maraddu siddiqi wa zindiqi, ita ce makomar siddiqi mai gaskatawa, wa zindiki da kuma zindiki. Shi siddiqi yanzu in yaji wannan bayanin da nake muka ce ga abin da maganganun su ba yake nufi, zai ce na yadda, to shi kuma shikenan ya samu wurin, shikenan ya kuɓuta. Wa zindiki, shi kuma zindiki ba zai taɓa yadda ba. Shi fahimtar da yayi shine nashi, saboda ga ya tura kowa wuta, ya ce kowa suna da gurɓatattun aƙida. Ko ana maganar gurɓatattun aƙida ma alhasidu Hotoro akwai wanda ya kai malaman ku ne? Ibn Taymiyya malamin ku da ya ce itiyanu masjidin nabiyyi li ajlil qabr laysa bida'a, ka tashi ka je masallacin manzon Allah dan kabarin manzon Allah aikin banza ne. Wallahi wannan magana tana cikin littafin Ibn Taymiyya, kitabun Radd alal Akanai Qadil Malikiya. Ibn Taymiyya ya ce ka tashi ka je kabarin manzon Allah kai aikin banza. Ku da malaman ku suka ce Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa, ku da malaman ku suka ce Annabi Muhammadu kaman envelope ne, wasiƙa ne, in ka ansa kawai ka yadda shi. Ku da malaman ku suka ce iyayen manzon Allah na wuta. Ku da malaman ku suka ce ainihin dan an kashe Imamu Husaini, so what? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Imamu Husaini ce Husainu hadha yuqtalu zulman, Husainin nan ba za a kashe shi dan zalunci, amma malaman ku suka ce in an kashe shi sai me? Manzon Allah ya ambaci masu kashe Imamu Husainu da ainihin azzalimai. Ku da malaman ku nan Dr. Idris ya ce yana son Yazidu, ina son Yazidu, kowa ya ji wannan, wanda ba su ɗauki Ahlul Baiti akan komai ba. Ku da malaman ku suke zagin Imamu Ali, Jalo Jalingo bai zagi Imamu Ali ba, Haifan bai zagi Imamu Ali ba, banda manzon Allah ya ce man sabba aliyan faqar sabbani, wanda ya zagi Aliyu ni ya zaga. Ku da malaman ku suke cewa Annabi na fitsari a tsaye, ku da malaman ku suke zagin ainihin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wannan zagin annabin da kuke yi ku bai zama laifi a wurin ku ba ko? Sai ku ce wai su baye suna cewa komai Allah ne. To ni zan tabbatar maka da komai Allah a cikin littafin malamin ka. Kamun Shehu Ibrahim ya zo, kai ba ma Shehu Ibrahim ba, kamun Shehu Tijjani ya zo, wannan malamin ya zo da shekara 600 da wani abu.
Ma'ana wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya girma Shehu Tijjani da shekara kusan 600, amma gashi a cikin littafin shi shine ya rubuta komai Allah ne. Baka isa ka kawo littafi inda Shehu Ibrahim ya ce komai Allah ba ne. Wallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba. Babu inda Shehu Ibrahim ya ce komai Allah ne. Ba inda Shehu Tijjani ya ce komai Allah ne. To saboda haka ga karatu ina baku jahilai a cikin littattafan malaman ku. Yace fa idza sami'a da iful ma'rifa, wanda yake da raunin sani. Kun ga kuna da raunin sani, malamin ku fa yake faɗan level ɗin kwakwalwar ku. Idan ya ji wanda yake da raunin sani, wal ilmu billah, yake da raunin sanin waye Allah, irin sanin da kuka yi ma Allah, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah, irin sanin da arna suka yi ma Allah, irin wannan sanin kuka yi ma Allah. Ba a gane Allah da irin sanin fahimtanka da Allah, irin fahimtan mushrikai, irin fahimtan kafirai, irin fahimtan yahudu, irin fahimtan nasara. Wallahi tallahi kayi asara, ya kai alhasidu Hotoro. Fa idza sami'a da ibul ma'rifa wal ilmu billah lafaza ittisali, yaji lafazin ittisal. Me ittisal? A wurin malaman sufa in an ce al ittisal shine Allah ya shahada al abdu ghayra Allah, bawa ya ga baya ganin kowa sai Allah, baya ganin kowa, ma'ana ba wani a gaban shi in ba wa ba, in ba Allah ba. To idan suka ji irin wannan maganan, inji Ibn Taymiyyah, inji Ibn Qayyim, wal infisal, suka ji maganan ainihin rabewa, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala, an fahimce ni ko? Akwai al-infisal, akwai al-intisal. Sannan suka ji misali wurin sakkowan Allah, Allah yana al'arshi amma yakan sako kuma yakan kasance tare da bayinsa, yana kuma wani wuri wanda yake shi a nan wajen yana nan ne kamar da su suka bayar, yana kan al'arshi kawai. Ana fassara shi ma da ittisal da infisal. An fahimta ko? Sai ya ce wa musamaratun. Idan an ce musamara shine waqtun lil abdi ma Allahi laylan, lokacin da bawa ya keɓance yana hira da Allah da daddare. Yanzu wanda kake hira da shi ya hana ka bacci sunan shi Samiri in namiji ne. An mace ce suka ce mata Samirati. Shi yasa suna Samira suna ne mai asali a Larabci. Ma'anan Samiratun mai yin hira da ni ta hana ni bacci, mai ɗebe min kewa, kaman Anisatun kenan mai ɗebe kewa. An fahimta ko? To idan zaka ji su in suka ga lafazin ittisali da infisali wa musamira da musamira wa mukalim wa makalima, idan ya zo makalima ai masu yawan bincike cikin halaran Allah. Idan ya zo mukalimatun kuma ita kuma kalmar ma'ananta ai hatifiyatu, mai yawan yin waya da daddare. To sai ya ɗauki ma'anan masu bincike cikin addinin Allah, masu bincike cikin halaran Allah. Wa'innan mutanen to za su kai wani makami da har za su kai Allah wujuda fil haqiqati illa Allah wujuda, ba kowa, ba wani samamme fil haqiqati a haƙiƙa illa wujudallah, sai dai samuwar Allah. Ga kalmar komai Allah, komai ya zama Allah, gashi a cikin littafin ku. Wallahi tallahi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta. In kun isa ku zo ku ce wannan maganan ba tashi bace, ko kuma in kun ce ban fassara daidai ba ku zo ku fassara mana. Gashi abin da yake tafiya. Sai ya ce wa anna wujudal kainati, kuma samuwar dukkan waɗansu halittu. Ibn al-Qayyim ya ce khayalun, ai ga su ne babu su. Ya fi khayalun, me ma'anan khayal? Duk wata halitta ga ta ne babu ita, ba kowa sai wa. Malamin ku ne ya tabbatar. Gashi. Wa wahamun, dimuwa ne kawai, an bar ku a cikin dimuwa ne, amma komai Allah ne gashi. Wallahi tallahi abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake nufi kenan gashi, kuma ba korewa yake ba, isbati yake. Bari in tabbatar maka da isbati sai na je ƙarshen karatun. Sai ya ce wa huwa bi manzilati wujudi zillil qa'imi. Shi Allah kamar misalin samuwar ainihin azzillil qa'im, inuwa ce tsayayya bi gairihi da waninsa. Yanzu in ga mutum a tsaye ga inuwarsa, wanne ne mai amfanin? Wanne ne akwai? Mutum ɗin akwai inuwa, akwai ta? To sai siffanta Allah da kaman tsayayyar inuwa, da kaman mutum yayi inuwa. Allah shine, sauran halittu duk inuwa ne, su ne khayalun, babu su. Gashi a cikin littafin ku, komai Allah ne. An fahimta ko? Yace fasami aminhu ma yasma'ul azana. To daga nan wajen sai mutum ya fara jin wani abu da ke cika kunni. Ma'ana idan mutum ya ji wani abu da ke cika kunni, ma'ana wanda ya fi ƙarfin kunnensa, min hululin, na sakkowan Allah. An fahimta ko? Shine nuzul kenan. Allah yana al'arshi, to wani zubin yakan sauko. Wattihadin da kuma ijtima'u, haɗuwar Allah da wasu daga cikin abubuwan halittansa. An fahimta ko? Kamar Allah ya tajalli a cikin bishiya, ko Allah ya tajalli a dutse. An fahimta ko? Wa shadahatin, idan suka ji kuma irin maganganu da ake yin su ba cikin hayyaci ba, kamar mutum yi maye, To ana yin maye a cikin soyayyar manzon Allah. Ana yin maye a cikin ibadan Allah. Ana yin maye a cikin ɗimuwa an ƙare ga Allah. Kamar mutumin da ya hau kan dabbarsa, sai da ya tafi cikin sahara. Dabban nan ta ɓace, abincin shi na kai, ruwan shan shi na kai. Ta ɓace, ya neme ta gabas ko yamma, ko ba inda zai samu abin hawa, raƙumin nan ya ɓace. Ya ɗeba ƙauna kawai zai ci gaba da zaman shi ne a gindin bishiyar nan har mutuwa ta ɗauke shi. Ya kwanta yana bacci, kawai sai ga dabban nan ta dawo. Tana dawowa sai ce, "Na gode maka Allah, kai ne bawana, ni ne ubangijinka." Kaga wannan shaɗahat kenan, magana ta fito daga bakin shi lokacin da ya ƙare cikin murna, Allah ya dawo mai da abincin shi, ya dawo mai da abin hawan shi, ya dawo mai da abin shan shi. Bai san san da ya faɗa wannan magana ba. Sai manzo Allah ya ce akhta'a bi shiddatil farahi, yayi kuskure ne saboda tsabagen farin cikin Allah ya dawo mai da me? Allah ya dawo mai da ainihin abincin shi da abin shan shi. An fahimta ko? To su baye in sun shiga cikin wani yanayi, su ma sukan yi irin wannan maganganun, ba su ma san sun yi ba. Kuma a maganganun su ba ma zunubai ba ne. Haka ne, ana ce masa shashada hatu sufiya. An fahimta ko? Sai ce wal arifuna min alqaumi, da yawa daga cikin masana daga cikin mutane, masana arifuna, masana Allah, min alqaumi, daga cikin mutane, adalaqu hazil alfaza, suna sake faɗi, ma'ana suna furta irin wa'annan kalaman, wa nawaha, da makamancinta, wa aradu biha ma'an sahihatin fi nafsiha, kuma abin da suke nufi maganan su ma'ana ce ingantacciya akan kanta. To ga abin da malamin ku ya faɗa, Alhasidu Hotoro jahili. Ga abin da malamin ku ya faɗa. Ga waɗanda suke cewa Isa Allah ne, ba ku ce musu gurɓatacciya aƙida ba, ban taɓa gani ba. In banda waye something Mabera. Yanzu ga Azzaman, akwai wani Kirista a nan garin Kaduna, ana kiran shi Azzaman. Kullum yana zuwa ya ce Isa Allah ne. Ba mu taɓa ganin Wahabiyawa, saboda makiya Allah ne, sun fito in banda wannan shi Maberan ba. Sun zo sun kalubalance su cewa ai ba faɗa ba ne, ba tashin hankali ba ne. Hatu burhanukum in kuntum sadiqina. Maga malami, kai in kana kishin addinin musulunci, ga wanda ya fito yana cewa Allah uku ne. God the Father, God the Mother and God the Holy Spirit. We apparently decided and we know there is no God but Allah. Amma ba cikin ku babu wani wanda ya taɓa fitowa ya zo ya yi magana akan wannan. Sai ɗan ɗariƙan Tijjaniya da suke da gurɓatacciyar aƙida. Ko? Saboda an baku kwangila. To ɗariƙa ba za ta rusu ba. Ba za ta taɓa rusuwa ba. Ƴan uwa, bari sanya muku wannan kuji. Bari sanya muku kuji.
Yan uwana cikin Krista, ina kwanan mu duka, sannunmu. A wannan ihu da wannan mutumin ke ta yi saboda mun ce Yesu Allah ne. Yesu Allah ne.
To.
Kuma ba su isa su canza ba, gaskiya ba a canza ta. Zai ta ihu har sama da ƙasa. Da suka ce Yesu musulmi ne, mai muka ce? Ba mu ce komai ba. Amma yau mun ce Yesu Allah ne, sun tashi suna ta hauka. Su ci gaba da hauka. Yesu Allah ne, that is the truth. Yesu ne ya halarci duniya. Kuma in ka mutu ba za a ga wani Allah ba sai Yesu. Kuma in Allahnka ba Yesu ba ne, Allahnka na jabu ne. Na very, very hypocritical people. He doesn't even believe in the Bible.
To, ‘yan uwa, kun ji ko? Amma su Alhasiru Hotoro, babu wanda ya taɓa fitowa ya ƙalubalanci wannan magana. Ba wanda ya taɓa fitowa ya ƙalubalanci wannan maganan, ko ya zo ya kara wannan, ya kara musulunci, ko ya kara alƙur'ani, ko ya zo ya tabbatar da abin da shi azzaman ya faɗa. Ai ba tashin hankali ba ne. Sai a zo shi ma a yi raddi, a maimai da martani, a kawo hujjoji. Yanzu ya kawo, ya yi maganan shi. Ya kamata a ce a cikin su kaga wani yana yi? Ashe ba kishin musuluncin ba ne a ransu wallahi. Kwangila ce aka ba su, wata manufa. In kishin musulunci ne, ga abin da ya kamata Wahabiyawa su yi nan, ga aikin da ya kamata su yi nan. Amma an ɗauko saboda an ba su kwangila, su baye su suka tsole musu idanu daga garin Saudiya, an ba su kwangila daga Isra'ila, an ba su kwangila daga wurin Yahudawa, bari su zo su dira akan sufaye. Kuma babu yadda za ku yi, har yanzu sufaye su ne a gaban ku. Limaman da suke jin ku sallah a Najeriya, babban masallaci sufi ne. Shugaban Rabi'atul Alamil Islami na Najeriya sufi ne. Shugaban Rabi'atul Alamil Islami na Afirka ɗan ɗariƙa ne, Sheikh Mahi Sisa sufi ne. To yaya za ku yi da mu? Saudiya ma ta ce mu musulmai ne, amma ku da yake kun samu kwangila ne daga wurin Yahudawa, kuna kafarta mu, kun ce gurɓatacciyar aƙida. Sai gashi a gurɓataccen aƙidan kuma mu ne malaman ku har gobe. Yanzu ka zo Kaduna nan, Kaduna State University, duk malaman gwarazan lecturori na Arabiya ɓangaren addini ɗan ɗariƙa ne. Su Dr. Fatiki ne.
Su Dr. Aminu Yahuza, su Dr. Khalil, su ne duk wanda ka gani ɓangaren addini su suke koyarwa, 'yan Tijjaniya ne, 'yan Zaria. To saboda haka ba ku da hujja, ba ku da hujja. Ya kai Alhasidu Hotoro, wallahi ba ku karatu, wallahi ba ku karatu. Da kai magana akan waliyai, su waliyai Allah ya riga ya gama magana. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirati. Su waliyai, su waliyai wallahi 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 zaɓi ne na Allah. Zaɓi ne na Allah, ko maratib nasu wani abu ne wanda yake daga Allah subhanahu wata'ala. An fahimta ko? Kuma da kai magana akan cewa ai sufaye ko kuma 'yan ɗariƙu suna ɗaukan maƙamun waliyai su ɗaura akan maƙamun manzon Allah, ko kuma makamin su ya wuce makamin manzon Allah. Wallahi wannan wani abu ne da ka kirkiro ka ciro shi daga cikin aljihunka. Babu inda batijja ne ko wani yaro ko wata waya da suka yi wai suka haɗa wahabiyawa, yana suna yaɗawa, wai suna tambayan wani wai yanzu a wurinka da Shehu Tijjani da Annabi wa ya fi wani? Wai wancan ɗin sai ya ce wai Shehu Tijjani ya fi Annabi. Wai wannan ita ce aƙidarsa. Wallahi wannan fim ne. Kai da gani ka san haɗawa suka yi. Wai da hanyar da za su bi, waye bai san kuma duk da ku kirkiro ƙarya wai saboda hujja ta kasa, kun kasa kara aƙidar ku da hujja, har sai su suke waya tsakanin sa ba. Kamar yadda kwanaki an taɓa hira da Bello ya bayi. Da Bello ya ba su ma sun taɓa haɗa wannan wai dan wai yanzu an kasa kare, sun kasa rusa ɗariƙa da hujja, sai suka koma suna ƙoƙarin rusa ɗariƙa da comedy da wasan kwaikwayo. Yanzu haka suna nan suna yaɗa wani abu cewa wai ai wani ai ana waya da shi, wai kai yanzu to da Annabi da Shehu Tijjani wa ya fi wani a wurinka daraja? Wai shi Shehu Tijjani ya fi mai Annabi daraja a cikin wani littafi, a wurin wani shehu? To gashi mu za mu karanta. Kuma abin takaici, shi wannan Alhasidu Hotoram a cikin maganganun shi da yayi fa ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi, musamman akan wanda ya ce mana cewa komai Allah bai kawo ba, sai ya tafi da ɗauko maganganun su Ibn Arabi Al-Hatimi wanda ba su ma taɓa zamani da Shehu Tijjani ko da Shehu Ibrahim ba, kuma maganganun su suke ɗauka suke mana hukunci akai. Mu ƴan Tijjaniya, mu ba yan wata ɗariƙa ba ne, ɗariƙar Tijjaniya muke, Faila Ibrahimiya. In kun isa za ku kawo wani abu wanda yake nuna saba ma Allah a cikin littafin, ku kawo cikin littafin mu mana. Sai dai ku karanta wurin ba ku fahimta ba mai muku bayani. Amma ƙarya ne wallahi tallahi ku kawo da Shehu Tijjani ce komai Allah ne. Ƙarya ne ku kawo da Shehu Ibrahim ya ce komai Allah ne, wallahi babu. Sai dai ku kawo wata lafazi na sufa da ba ku gane ba mu warware muku. To bari ka ji. Alhasidu Hotoro maƙaryaci, ga littafin Al-Yaqutatul Farida na Muhammadin Nazifi. Bari in baka karatu. Ga littafin Al-Yaqutatul Farida, gashi na Muhammadin Nazifi. Idan ka duba wannan littafi na Yaqutatul Farida na Muhammadin Nazifi, zaka ga inda shi a Sheikh Muhammadin Nazifi, zaka ga inda shi zaka ga inda Sheikh Muhammadin Nazifi ya kawo da ya kawo ya ce wa ma fa ma shamma fa ma na shaqal makatumu mudraka anbiya falau zaratu min hala dhaba tabaddati. Yace wallahi Shehu Tijjani fa ma na shaka bai shaƙa ba, mudraka anbiya bai shakai riska ko da takalmin annabawa ba. Shehu Tijjani bai kai ka ce mai ma ya kai annabawa ba. Falau zarratun da ƙwayar zarra da zai shaƙa ƙuran takalmin annabawa, lazaba wallahi da sai ya narke, tabaddaci da sai ya dagargaje. Ya ce makamin shi ya kai takalmin ƙurar takalmin annabawa. To ga Muhammadin Nazifi abin da ya faɗa. An fahimta ko? Sannan idan ka tafi gaba, ba ma annabi ba, ba ma annabi ba, a'a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An fahimta ko? Da shehu ya zo yana bayani akan falalar Shehu Tijjani, ya ce wa laysat li aqdabin wala li mafatihin biha Allahu khassahu bi fadlin wa minnati. Sai ya ce wa laysa li arifin wusuli maqamihi qad sarraha an-nabiyyu bi zali wasilati. Yace wa laysat li aqdabin, bai tabbata ba ga wani kuɗi, wala li mafatihin ko kuma mafatihul kunus ɗin nan, ba wani wanda yake da makamin Shehu Tijjani.
In dai kai waliyi ne, to Shehu Tijjani shine mai gidanka, ko kai waye. Biha Allahu kassahu, wannan ita ce falalan da Allah ya ma Shehu Tijjani, shine shugaban waliyai. Bi fadlin, kuma ya samu ne ba da isar shi ba, da falala ta Allah, wa minnati, da baiwa ta Allah. Wa laysa li arifin, babu wani arifi, bai kasance ga wani arifi ba, wusuli maqami, a ce ya kai maqamin Shehu Tijjani. Wa qad sarraha an-nabiyyu bi biza, lokacin da Shehu Tijjani ya ga annabi, annabi ya gaya mai haka. Muna da maganganu da yawa wanda Ibn Taymiyyah shi ma ya ce ya ga annabi, har sun yi magana da annabi, har ma an rubuta maganganun a cikin littafi, muna nan da su a rubuce. Ibn Taymiyyah shi ma yayi da awan ganin annabi. Eh, wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadatan mahbubun bi ainil basirati. An fahimta ko? Wa ayanta mawjudan, kaga Allah, Ibn Taymiyyah kaga Allah ta'ala sifatuhu, wanda sifofinsa suka ɗauka, Abdul Hadi ya rubuta a cikin littafinsa. Wa shahadatan mahbuban, kaga annabi Muhammad bi ainil basirati, da idanu na basira. An fahimta ko? Duk da suna ƙoƙari su canza fassarar, sai wai a kiyama ake nufi. To idan malamin ku za su yi magana mai rikirkitarwa, ku ce a kiyama ake nufi, me yasa mu in kun ji maganganun mu, mun ce mu ga abin da ake nufi, sai ku zauna akan fassarar, ku ce dole naku ne shine gaskiya? Kaga babu adalci kenan. Ka fahimce ni? Yanzu mu ma gashi mun karanta a cikin littafin su an ce mai Ibn Taymiyyah wa ayanta. Wa ayanta fi'ili ma dini, aikin da ya riga ya wuce, ka riga ka gani. Maujudan, Allah samamme. Ta'ala sifatu, wanda sifofinsa suka ɗauka. Wa sha hatta ka gani. Mahabuban, abin so. Manzon Allah kenan, bi anil basirati, da idanunka na basira. To da na kama Anas da muka yi muƙabala, sai ya ce wai a lahira ake nufi. Kuma a cikin littafin babu inda aka rubuta a lahira ake nufi. To ashe sai zama da cewa ku na akwai tawili, mu na babu tawili. Karsara annabiyu bi zali wasilati, manzon Allah ne ma yayi bayani ga tsani na ga wannan. Sai ce to suwas sahabi. Wallahi Shehu Tijjani ko sahabbai bai kai ba. Suwas sahabi, banda fa sahabbai, kowane wali Shehu Tijjani na gaba da shi, amma suwas sahabi bai ma kai sahabbai ba. Fazu, domin su sun dace bilmuna da dukkan wani buri nasu da suke nema sun samu. Wasu sa'adati, sun samu rayuwar duniya mai kyau, rayuwar lahira mai kyau. Bi nazarati wajhil Mustafa, saboda sun samu ganin fuskan manzon Allah. Wa bi suhbati, kuma sun zauna da manzon Allah. Saboda haka Shehu Tijjani ko sahabbai bai kai ba, gashi nan a rubuta a cikin littattafan mu. A ina ka samo, maƙaryaci Alhasiru Hotoro, ina ka samo cewa makamin da muke ba malaman mu yafi makamin annabawa, shi za mu kai shi makamin Allah? To gashi ni na kawo komai Allah a cikin littafin malamin ku. In ka isa ka zo ka kawo mana komai Allah a cikin littafin malamin mu, wallahi baka isa ba. Gashi ni mai barota na kawo maganan komai Allah ne a cikin littafin ku Madarijus Salikina, malamin ku ya rubuta komai Allah ne. Kuma wannan malamin naku ya zo kamun Shehu Tijjani da shekaru masu yawa, da shekaru masu yawa ya zo, ɗaruruwan shekaru. Saboda haka ashe wani abu ne wanda kuke yi, gashi ga wani abu akan matan sarki da ido da menene da ta gani. Ku ba ku bincika abubuwan da yake tattare da ku, amma kuna ƙoƙarin bincike abubuwan da ke tattare da waɗansu. To bari ka ji na gaya muku, bari ka ji na gaya maka maratibul wilaya inda sufiya, darajoji darajoji wa'annan mutanen da ka lissafo, bari gaya maka matsayinsu a wurin mu. Wa qad zahaba al mutasawwifa, wa qad zahaba al mutasawwifatu, haqiqa malaman sufai sun tafi ila taqsimi maratibil wilayati, zuwa rarraba ainihin darajoji na walittaka, indahum, a cikin su. Faminhum man qalu, daga cikin su akwai wanda ya ce innahum yataqassamuna ila al-gausi, suna rarrabuwa, akwai gausu a ciki. In an ka kawo mukamin gausiya, wa huwa akbarul awliya jami'an, shine mafi girman waliyai gaba ki da shi sa muke kiran Shehu Ibrahim gausu. Eh, gausu ba? Eh, a cikin waliyai shine mafi girma. Wa huwa wahidun fi kulli zaman, kowane zamani shi kadai ake yi. Wallahi haka Shehu Ibrahim ba yi na biyun sa ba. Wa huwa wahidun fi kulli zamanin. Wa tatahul autadu, a ƙarƙashin shi kuma akwai autadu al arba'a, guda huɗu. Shi gausu shine makamin shugaban ƙasa. An taɓa haɗa shugaban ƙasa a ƙasa? To shine shugaban ƙasan waliyai na duniya. Gausu ba? In yana nan duk duniya shine shugaban ƙasa. Bari ku ji, duk wannan makamin da kuke gani, makami na 'yan siyasa, sun samo wannan makamin ne a cikin tsari na ainihin jerin maratib na waliyan Allah. Yanzu ba akwai shugaban ƙasar mu a Najeriya ba? Ba shi da sanatoci, Malam Salisu? Ba shi da 'yan majalisu? Akwai sanatoci, akwai 'yan majalisu. To haka shi kanshi dole ne idan aka samu gausu yana da mataimaka. Kalifan Allah ne a bayan ƙasa. Allah ya tabbatar da zai sa mutum a bayan ƙasa ya zama kalifansa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Bayan annabi kuma, bayan Annabi Adamu kuma akwai ƴaƴan Annabi Adamu, daga ciki Allah yana zaɓen waɗansu daga ciki kuma ya sa su kalifofinsa suna yin aiki wa Allah. To akwai gausu a ciki. Gausu shine shugaban ƙasan waliyan duk duniya. A ƙarƙashin shi Akwai mutane guda huɗu. Wayannan mutanen guda huɗu su ake kiransu al-autadu, su huɗu ne. Allah ya aje su ne gabas da yamma, kudu da arewa. Abubakar, Umar, Usman, Ali, Jibril, Mika'il, Israfilu, Azra'ilu, huwa awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu. Eh? Gabas da yamma, kudu da arewa. Halarorin nan guda huɗu. Halarorin nan guda huɗu. To waɗannan su al'autadu, wa kullu wahidin minhum fi rukunin min arkanil alam. Kowanne ɗaya daga cikin su yana rukunan daga cikin rukunan duniya. An gane ko? Ya qumu bihi wa yahfazuhu al-aqdabu as-sab'a. Yana suna tsayuwa a wannan wuri, sannan akwai kuma aqdabu as-sab'a su kuma da suke kulawa da su. Wa kullum minhum, ko ɗaya daga cikin su, fi iqlim min aqalimil ardi, suna cikin birane daga cikin biranen ƙasa as-sab'a guda bakwai. An gane ko? Bayan su akwai al-abdal. Su ma'anan wa'innan al-aqdabu su kuma su ne ainihin su al'autadu, su ne ainihin sanatoci. Su ne sanatoci. Su kuma al'aqdabu su ne ‘yan majalisu. Su ne menene? ‘Yan majalisu. To kuma sai al'abdalu, su kuma al'abdalu annahum arba'una, su 40 ne, to su ne kuma gwamnoni. Su ne gwamnoni. Kamar yadda ka sani wannan makamin, su ne menene? Gwamnoni. To bayan su akwai nujaba'u, su kuma nujaba'u su ne ainihin ciyamomi. Banda 'yan majalisai da mun sai me? Sai ciyamomi. To wannan wani makami ne da Allah ke rabawa a tsakanin bayansa, kamar yadda su mutanen duniya suka sata suka raba tsakanin duk inda za a kula da ƙasa. To wannan, to kuma cikin wa'innan bayin Allah da muka lissafa, wannan shine maqamul wilayati, wallahi babu wanda ya taɓa cewa shi Allah ne. Hasali ga kalmar cewa komai Allah ne, gashi malamin ku ya kawo a cikin littafin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya, kuma ya tabbatar da haka. Saboda haka abin da yasa na ga maganan wannan yaron Anas ban kula shi ba, saboda na riga na wuce da tunanin shi, na riga na wuce da sanin shi, tun daga shi har sai da na kai shi inda yadda Ibn Taymiyyah ana tawassuli da Ibn Taymiyyah, ba su ji daɗin wannan nukudar ba. Sai da na kai shi ya yadda ana tawassuli da Ibn Taymiyyah. Duk wani ba wahabi wallahi da suka kawo mun complaint bayan mun gama, suka kira ni, suka jinjina mun, suka ce ai Anas ya ba su kunya. Saboda me? Sai da na kai shi bangon da bai isa ya ce ba a tawassuli da Ibn Taymiyyah ba. Sun ce ba a tawassuli da manzon Allah, amma sai da ya ce ana tawassuli da Ibn Taymiyyah. To na wuce da sani. Amma ko shi wancan wanda uban shi ya tsine mai, gujajjen uba na Argungu, ko shi bai isa in zauna da shi ba, domin ko Arabiya na fi shi iyawa. Larabci ya taba kira da mun yi larabci, bai iya larabci ba. Arabiya ni ba tsare, bai ma iya larabcin ba, saboda shi karatun zaure kawai yayi, bai karatun nizamiya ko ɗaya ba. To saboda haka shi ba zan zauna da shi ba. Yanzu sai dai shi alhasidu in kai zaure za mu zauna da kai. Sai wani kakalan iska da yake yana wani kalkala baki, yana in zai magana kamar zai yi amai na manafinci, amma babu tsoron Allah a cikin zuciyarsa. To saboda haka wannan shine na gaya muku, wa'annan makamomi da muka gaya muku abu ne wanda yake a rubuce, abu ne wanda yake tabbatacce, kuma babu wanda ya isa ya kore. Kuma mun ce wallahi babu inda Shehu Ibrahim ya ce komai Allah ne, in akwai ka kawo mana. Babu inda Shehu Tijjani ya ce komai Allah ne. Hasali ga komai Allah nan a cikin littafin ku na karanta yanzu. Kuma in akwai wanda ya ce ban karanta daidai ba, ya zo ya karanta wurin ya fassara. Kuma akwai wanda ya ce babu wurin a cikin littafin Madarijus Salikin ne, ya zo ya daga ya ce babu. To Allah ya datar da mu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu dakata. Assalamu alaikum warahmatullah. Amin.